Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanta muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbali, ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Gwaggo ta ce, "Ka rabu da ja'iri, Ibrahim, ai duk guje-gujensa dole ne ya dawo gida ya same mu. Hukunci kuma kada ka fasa yi masa hukuncin da ka yanke. Ya yi laifin da ya kamata a hukunta shi." Ta daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kawu ya dubi inda nake cikin kulawa ya ce da ni, "Sa'ida, ya jikin? Ina dai fatan babu wata matsala ko?" Tun kafin na yi magana Gwaggo ta ce tun ɗazu take famar yamutsa fuska, tana kuma tafiya da ƙyar. Shi ne na ce mata ina ganin ya kamata gobe mu je asibiti a duba ta. Ina ganin kamar ya kamata a duba ta ko ya yi mata rauni, amma kuma ta ce ba za ta je asibiti ba, za ta ci gaba da shiga ruwan zafi. Shiru Kawu Ibrahim ya yi yana mai sunkuyar da kansa ya zuwa ƙasa, hakika wannan al'amari ya tsaya masa a cikin zuciyarsa. Jiki a sanye ya ce, "Sa'ida, ki yi haƙuri a je asibiti a duba ki, kada kuma wata matsalar ta auku." Muryata na rawa na ce masa, "Kawu, ba sai na je asibiti ba, babu wata matsala ma insha Allahu." Girgiza kansa kawai ya yi tare da faɗin, "To ai dama haka ake so, Allah dai ya kyauta." Ƙoƙarin fita yake yi daga ɗakin, sai kuma ya sake tsayawa yana mai kallon tukunyar da take kan gas ɗin. Tare da mamaki ya tambayi Goggo, "Me kuma kuke dafawa da daddaren nan?" Da sauri na riga ta yin magana na ce masa, "Taliya ce na ce ta dafa min, ina sha'awa." Ya ce, "Na fahimta." Sallama ya mana tare da faɗin sai da safe, ya fita ya bar mu daga cikin ɗakin. Ummatu na cikin ɗakinta daga can ƙurya tana saƙawa tare da warwarewa. Ya shiga yana kiran sunanta, tana jin haka ta yi saurin kwanciya tare da lulluɓe jikinta. Lulluɓe idanuwanta ta yi tamkar mai yin bacci, ya zo ya tsaya a kanta yana faɗin, "Rabi, ta shi ki ɗauko min abinci, na dawo da yunwa a cikina." Cikin yanayi irin na masu bacci ta buɗe idanunta tare da faɗin, "Ai kuwa sai dai ka yi haƙuri, domin kuwa ni ma wannan fargabar ce ta hana ni shiga kicin na yi wani abin arziki. Ni ma haka na kwanta da yunwa." Cikin ɓacin rai ya ce mata, "Saboda za ki iya kwanciya da yunwa sai ki azabtar da rayuka? Tun safe kafin na fita na ɗauki kuɗin cefane na baki, baya ga tsabar abinci da nake da shi a cikin gidan nan. Amma saboda wani dalilin ki na banza sai ki kwanta ki ƙi yin girki? Ba zan karɓi wannan uzurin naki da dalilin ki na banza da wafi ba. Ki ƙi yin girki kina nufin ni da mahaifiyata mu kwanta da yunwa kenan?" Zaune ta miƙe tana kuka tare da faɗin, "Ibrahim, dan Allah dan Annabi ka saurara min, ka bar ni da wannan masifar da take damuna. Wallahi ina haƙuri a gidan nan, ɗazu mahaifiyarka babu irin cin mutuncin da bata yi min ba, wai don kawai na kare ɗana daga zargin da ake yi masa. Ni wallahi har yanzu ban yarda Khalid ne ya aikata abin da ake zarginsa da shi ba." Ransa a ɓace cikin fishi da hargowa ya ce mata, "To idan ba shi ne ya aikata ba, me ya hana shi dawowa gidan? Me kuma ya sanya shi kashe wayarsa? Rabi, me yasa kike da son zuciya ne? Yarinyar nan Sa'ida ita ma haihuwarta aka yi kuma tana da uwa. Me yasa kike fifita ɗanki akan na wani? Ke ma uwa ce, ya kamata ki riƙa adalci a cikin al'amarinki. A zahirin gaskiya yaron nan ya aikata abu kuma ya nuna kansa, amma ke kike fitittikewa akan baki yarda shine ya aikata ba. Wannan tsantsar son zuciya ne ki ce ƙazafi aka yi masa." Komawa ta yi ta kwanta ta juya masa baya, alamun duk maganganun da yake ba su gamshe ta ba. Kawu Iro ya fita daga ɗakin, kai tsaye hanyar fita daga gidan ya nufa. Ba zai kwanta da yunwa akan yaron da bai ji tausayinsa ba. Lokacin ya yi daidai da lokacin da Goggo ta fito daga banɗaki da buta a hannunta. Ta ce, "Ibrahim, ina kuma za ka je? Ai na ɗauka ka shigo gidan ne sai da safe kuma." Jim ya ɗanyi sannan ya ba ta amsa. "Gwaggo, zan je na nemi abin da zan ci. Ashe wai Rabi bata ba ku abinci ba?" Gwaggo ta amsa masa, "Eh, Bata ba mu abinci ba, amma ka rabu da ita da halinta. Kada ka je ko ina, zo mu je ɗaki in baka abinci, ba ka ga ina dafa taliya ba? Kawu Ibrahim ya ce mata, eh, na gani. Ta ce masa, to ƙyale ta da baƙin halinta. Zo mu je ɗaki ka ci abinci ka ƙoshi. Bin bayanta ya yi suna maimaita maganar ya zuwa ɗakinta. A can kuwa ɓangaren Khalid, inda ya je gidan su abokinsa Salmanu. Salmanu ne shiru ya tsira masa ido yana kallonsa. Khalid ya ce masa, Salmanu, ka tsananta akan sai na gaya maka damuwata. Na gaya maka kuma ka tsaya ka yi tsiro ka tsira min ido kana kallo na. Salmanu ya ce, Khalid, ai dole ne na kalle ka. Saboda abin da ka aikata, don Allah yanzu ina soyayya take a nan gurin? Ashe dama duk haukan da kake yi sha'awarta kake, ba santa kake ba? Yanzu kai don Allah baka ji kunyar haike mata ba? Bayan kullum kana ikirarin so da ƙaunarta, me zai sa ba za ka so abin da take so ba? Gumi ya share daga saman goshinsa jiki a sanye, sannan ya ce masa, Salmanu, a daidai lokacin da na aikata wannan al'amari hankalina ya gushe, tunanina ya kauce, amma ina tunanin abin da na yi shine daidai, don ina ganin hakan zai sa su janye maganar aurenta da wani, zai sa su neme ni duk inda nake su haɗa mu aure. Ba lallai ba ne, Salmanu ya gaya wa Khalid ɗin. Shiru ya ɗanyi sunkuyar da kansa ƙasa, sannan ya sake ɗagowa ya dubi Khalid ɗin. Salmanu ya ce, Khalid, wannan ba dabara ba ce, domin komai na rayuwa ana bin sa ne sannu a hankali. Rayuwa, Khalid, ba ta son gaggawa, duk abin da ka ga mutum bai samu ba to ba rabansa ba ne. Kai me yasa ba za ka yarda da ƙaddara ba, ka jira rabanka ya same ka? Kai me yasa baka haƙura ka ɗauki ƙaddara ba? Me yasa ka bi son zuciyarka ka aikata abin da zai jefa iyayenka a cikin damuwa? Yanzu idan na tambaye ka, za ka iya kwatanta matsananciyar damuwa da ɓacin ran da ka baro iyayenka a ciki? Ba za ka iya gane wace irin halin damuwa yanzu ka jefa iyayenka a ciki ba, kuma sam ka bani mamaki don ban yi zaton za ka iya aikata haka ba. Ban taɓa zaton za ka iya cutar da Anti Sa'ida ba, saboda irin ikirarin son da kake cewa kana yi mata. Shiru ya ɗago kansa idanuwansa jajir, ya girgiza kansa tare da faɗin, Salmanu, sanin abin da yake cikin zuciyata sai Allah, domin Allah ne kaɗai ya san irin son da nake yi wa Anti Sa'ida. Wannan abin da ya faru, zan iya kiransa da cewa tsautsayi ne kawai da ƙaddara, da kuma irin abubuwan da take min, kuma a wannan lokaci a fusace nake da irin hukuncin da suka yanke. Salmanu, na san ka san so babu abin da baya iya sa mutum ya aikata. Ina mai tabbatar maka da cewa ba na tsammanin zan iya daina son Sa'ida a cikin zuciyata har duniya ta naɗe. Salmanu ya dube shi tare da faɗin, to shikenan. Yanzu wace shawara ka yanke? Na ganka da jaka. Salmanu, a yanzu ni so nake na bar garin Kano gaba ɗaya, idan ƙura ta lafa sai na dawo. Shiru Salmanu ya yi yana tunani tare da nazari a kan maganar Khalid ɗin. Kafin daga bisani ya ce, eh, wannan shawarar taka ta yi. Yana da kyau ka yi nisa da gida kafin zuciyoyin iyayenka su yi sanyi. Ka ba su guri har zuwa lokacin da za su huce daga wannan al'amari. Amma ina mai baka shawara, kafin ka yanke wannan hukunci yana da kyau ka kira iyayenka a waya. Ka neme su ka ba su haƙuri ka kuma nemi yafiyarsu. Haka kuma ka kira ita kanta Anti Sa'ida. Ka ba ta haƙuri tare da nuna nadamarka akan abin da ka aikata. Khalid ya sharce gumin da yake saman goshinsa tare da faɗan, haka za a yi, abokina. Na gode ƙwarai da shawarar da ka bani. Salmanu ya ce masa, a haba Khalid, ai an riga an zama ɗaya, ba wata damuwa. Khalid, ina jin ka tamkar ɗan uwana na jini. Shi yasa da na ji al'amarin gaba ɗaya hankalina ya matuƙar tashi. Zuciyata ta tukunzuma da tsabar baƙin ciki da ɓacin rai. Khalid girgiza kansa kawai yayi, shi ma jikinsa gaba ɗaya duk ya yi sanyi da irin abin kunyar da ya tafka. Tun a cikin mota yake tunanin irin mawuyacin halin da ya bar antin nasa a ciki.
Sai kuma fargabar irin matsanancin hali na tashin hankalin da iyayensa za su shiga idan suka ji abin da ya aikata. Salmanu miƙewa ya tare da faɗin, "Bari na shiga gida na kawo maka abinci ka samu ka ci." Khalid ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Na gode, abokina." Bayan fitar Salmanu da kimanin minti 3 daga ɗakin, sai Khalid ya buɗe jakar kayansa tare da fito da wayarsa. Ya kunna wayar tasa a tsanake ya nemi lambar Salim domin yana buƙatar su yi magana a tsakaninsu. Salim yana kallo a wayarsa sai ga kiran abokin nasa a cikin wayar. Da sauri ya katse kallon tare da ɗaga wayar hannunsa yana kirma. "Khalid, kana ina ne? Tun ɗazu ake kiran wayar ka ba ta shiga. Ɗazun nan mahaifinka ya zo yana neman ka, hankalinsa a tashe." Khalid ya ce, "Salim, na yi nisa da gida saboda wani dalili. Wannan ne sa ma kafin na taho na mayar maka da makullin babur na ce a ajiye maka. Ina so ka mayarwa da mai adaidaita sahu babur ɗinsa. Ka mayar masa da abinsa a bawa mai buƙata. Sannan ina buƙatar gobe da safe kafin mahaifina ya tafi kasuwa, ka je da safe ka ce masa na ce don Allah dukkaninsu ina so su yafe mini. Ka roƙa min su, ina so su gafarce ni." Jikin Salim na rawa ya ce masa, "Khalid, wai me ke faruwa ne? Yanayin da na ga hankalin mahaifinka ya tashi shine abin ya dame ni. Gashi kuma kai yanzu kana wasu zantuka wanda suka sanya jikina ya yi sanyi. Allah ya sa dai Khalid, ba wani al'amari ne ya faru da shi wanda zai hallaka kansa ba. Allah dai ya sa lafiya." A cikin zuciyarsa Salim yake wannan magana. Halo Salim, kana jina? Ina jinka, Khalid. Salim, kai abokina ne tun na yarinta. Ka san abin da zan aikata da wanda ba zan aikata ba. Salim ya ce masa, "Haka ne." Khalid ya ce, "Tsautsayi da ƙaddara sun sa na haikewa Anti Sa'ida tun bayan da na sami labarin aurensu da Alhaji Nura." Salim ya ce masa, "Khalid, ka fito fili ka yi min bayani yadda zan fahimta, magana kake yi a cikurkuɗe, ka kasa fahimtar da ni." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media tare da sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novels. Muna ƙara miƙa godiya ga fatan alkhairi ga ma'abota yi mana comment da liking da sharing, har ma da masu sauraron wannan shiri waɗanda ba sa samun damar yi mana comment. Ku sani sai mutum ya yi comment ne za mu iya ganin sunansa kafin mu kira sunansa cikin saƙon godiya da fatan alkhairi da muke yi wa ma'abota wannan littafi.